الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 22 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiya. Da taimakon Allah za mu ɗora a kan karatunmu na Alkaba'ir da muke gabata wannan masallaci mai tarin albarka, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan kabira ta 40 daidai a cikin wannan littafi mai albarka, Alkabiratu al-arba'un kenan, babban laifi, babban zunubi na 40 wanda Imamu Zahabi ya kawo a cikin wannan littafi, Allah ya masa rahama. Wannan kabira ita ce almannanu, almannan. Malam ya buɗe da aya ta Alƙur'ani, Suratul Baqara, aya ta 261, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Yace qala al-Wahidi huwa an yamunna bima a'ta, wa qala al-Kalbi bil manni ala Allah fi sadaqatihi wal adha li sahibiha. Wa fi sahihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. المسبل هو الذي يسبل إزاره أو ثيابه أو قميصه أو سراويله حتى تكون إلى القدمين، لأنه صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار فهو في النار. وفي الحديث أيضا: ثلاثة لا يدخلون الجنة: العاق لوالديه والمدمن الخمر والمنان. رواه النسائي. وفيه أيضا: لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. والخب هو ذو المكر والخديعة، والمنان هو الذي يعطي شيئا أو يتصدق به ثم يمن به. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إياكم والمن بالمعروف فإنه يبطل الشكر ويمحق الأجر. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Imam Zahabi ya kawo wannan babban laifi, ko in ce wannan babbar ƙazanta, lamba na 40 a cikin littafinsa na Alkaba'ir, shine wato yin gori. Mutanen da suke taimakon yan uwansu kuma ba sa iya haƙura sai sun ci mutuncinsu bayan sun taimake su, sai sun musu gori. Shine almannu, ka ba wa mutum abu, ka ba wa mutum abu kuma ka zo ka goranta masa, ba ni ne ma kaza ba, ba na yi ma kaza ba, ka tozarta shi a gaban mutane, ka nuna bai isa ba, bai kai ba, ka wulakanta shi. Ko kuma in za ka bashin Sai ka shahara wa duniya, ka nuna wa duniya kai mai bashi ne, kuma bayan ka bashi ka zuban masa da ruwan fuskarsa. Galiban mai yin gori baya abu dan Allah, mai yin gori ba dan Allah yake al'amuransa ba. Gashi nan zunubi ne da muke tare da shi yau da gobe, kuma amma yana da haɗari, babban zunubi ne a cikin manya-manyan zunubai a wajen Allah. Ka ba wa mutum abu ka goranta masa, ya kamata mu kiyaye. Masu bayar da sadaka, masu bayar da zakka, masu bayar da taimako wa mutane, dole sai kun yi taka tsantsan, kun kame, don kada ku lalata sadakar da kuka bayar ko taimakon da kuka bayar ko agajin da kuka bayar. Allah ya ce, ya ku wanda ku imani, kada ku lalata, kada ku ɓata sadakokinku, zakka ne ko sadaka, bilmanni wal adha, da yi wa mutum gori da kuma cutarwa. Allah shine mai suna almannanu, wanda shi ya cancanta idan ya baka yi maka gori, dan ya isa ya ma gori. Amma dan adam fa la, bai isa ba, bai kai ba. To kenan yin gori shiga rigar Allah ne. Allah ne zai wa bawa gori ranar tashi alƙiyama, ya ce ban baka kaza ba, ban sai ma kaza ba, ban mallaka maka kaza ba, ba ni ne ma kaza ba. Allah shi ne ma ya cancanta idan za a roƙe shi ma a lissafa masa abubuwan da ya yi don a yi shimfiɗa sannan a roƙe shi. Amma ɗan adam ba a ba shi dama idan ya ba mutum wani abu ya ci mutuncinsa ba. Imamul Wahidi yake cewa fassaran almannu din shine huwa an yamunna bima ata, mutum ya je ya gori akan abin da ya ba wani, ko ya yi wa Allah fi sadaqatihi akan sadakar da ya bayar don Allah, amma kuma wal adha li sahibiha, ya cutar da wanda ya ba wa sadaka. Mutane sun kasu kashi-kashi, akwai wanda zai baka ya goranta maka, akwai kuma wanda shi bai zai goranta ma ba, amma fa sai ya shelanta ka a duniya cewa ya baka. Duk abin da ya baka sai ya yi tallanka, kuma yana so kai ma ka yi tallansa, kuma in baka faɗa ba ka yi laifi. To inda hali duk mutumin da kaga in ya baka abu, duk wanda kaga in ya baka abu yana maka gori, ya goranta maka, ya gaya ma bakar magana, ya zubar da ruwan fuskarka, ya tozarta ka, to ka daure ka haƙura da abin da ya baka, kar ka karɓa. Yanzu wani in ya tashi maka lalatan a gaban 'ya'yanka zai maka wallahi. Wani in ya tashi maka lalatar gorin wallahi a gaban matarka zai maka. Ya nuna kai ba mutum ne ba, ya nuna kai gajiyayye ne, ya nuna kai tozartacce ne, ya nuna kai wulakantacce ne. To mutum ya ƙoƙari in ya san wani yana bayarwa yana yin gori yana cin mutunci, to ya nisanci abin hannunsa. Malam ya kawo mana hadisai masu ban tsoro da suke magana akan girman wannan zunubi a bisa al'adarsa, dama haka yake yi. Yace ya zo a cikin Sahih Bukhari, Annabi Rahama sallallahu alaihi yana faɗa akwai wasu mutane guda uku Allah ko magana bai zai musu ba a kiyama, ko kula su bai zai yi ba, kuma Allah bai zai kalle su ba, Allah bai zai tsarkake su ba. Thalathatu la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim yawm alqiyamati wala yuzakkihim, kuma ya ce walahum adhabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Waɗannan mutane ne waɗannan irin laifi suka yi waɗannan. Ku ga girman laifin fa. Allah bai zai musu magana ba, Allah ba zai kalle su ba ran tashin kiyama, Allah ba zai taɓa tsarkake su ba. Abu na huɗu kuma suna da azaba mai raɗaɗi a wajen Allah.
Na ɗaya, almusbilu, wanda yake sanya suturarsa ta wuce idan sawu, shine almusbilu. Namijin da yake sanya suturarsa ta wuce idan sawunsa, ko wando ko riga ko babbar riga, haramun ne, haramun ne, haramun ne musulmi ya sanya kayansa ya wuce idan sawunsa. Duk wanda Allah ya kama shi da wannan a kiyama yana da wannan abubuwa guda huɗu a kan shi. Kuma ba magana cewa na yi da girman kan ne ko ba da girman kai ne ba. Kawai suturar musulmi ba ta wuce idan sawu, rigar musulmi ba ta wuce idan sawu, babbar rigar musulmi ba ta jan ƙasa, jins ɗin musulmi ba ya taka shi, komun tsadar wandon musulmi baya wuce idan sawu, dogon rigar musulmi namiji baya wuce idan sawu. Duk abin da za a yi gaba ɗaya ba a so ya wuce idan sawu. Kuma yadda hannun riga wannan shi ma ba a so ya wuce wannan gwiwan hannun. Duk hannun rigar da ya wuce nan gurin, ya zo hannun gurin, shi ma ya saba. Iya nan dai, iya maɗaura agogo, a nan ake barin hannun riga. To almusbil kenan. Naka samari sai ku gyara wandunan ku, a je a yayyanke ko a gutsutsure ko a nannaɗe, duk dai abin da za a yi a yi, saboda ka ji laifin mai saka sutura yana wuce idan sawu, ko kallon sa Allah bai zai ba, bai zai tsarkake shi ba, sannan yana da azaba mai raɗaɗi ran tashin alƙiyama, ko ba wanda ya sai ƙwace shi. Na ɗaya kenan. Almanan walmannan, mai yin gori, mutumin mu kenan da muke magana a kansa. Duk mai yi wa mutane gori, Allah ba zai gan shi ba, ba zai yi masa magana ba, ba zai tsarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi. Bai isa ba ma ya samu alfarmar da wai za a kawo shi Allah ya mai magana. Na huɗu, na ukun su na ƙarshe shine wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da wanda yake sayar da kayansa na kasuwa, kayan sayarwa, kadararsa, da rantsuwa ta ƙarya. Wannan abun ya siyo shi naira 3,850 a sari, da ya zo zai sayar sai ya ce kuɗinta 7,000. Aka ce haba malam, ya za a yi haka? Sai ce wallahi wallahi ni ma a wajena 6,800 take. Kaga dai ko kai ne ifriti ai ka cika mai 200. Amma ya maka rantsuwa, wannan rantsuwan ita ya ɗauki hankalinka, amma ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. 3,800 sai sai ta ko 750, amma ya ce maka 6,800 ko 7,800 ya sai ma. Rantsuwa ko duk abin da za ka saya ce wallahi tallahi na rantse da girman Allah. Shi kuma kasuwarsa gaba ɗaya ta ƙare a wallahi tallahi da na rantse da girman Allah yake yi, kuma akan ƙarya, akan ƙarya. To wannan yana cikin fushin Allah. Shi yasa mun sha faɗa a karatu muna bayani, duk wanda ya zo wurinka zai sai kaya, ya halatta ka ɗora ka ci riba, ya halatta. Dan me mutum zai matsanta ma kai da jarinka, kai da shagonka, kai da gurin ka sai da kayanka, sai ka masa rantsuwa? Wai wani ne ya zo sayan kaya a wajen wani, wai ya ce dan Allah nawa kai a nawa yake a wajen ka, nawa ka saye shi? Kaga ya rena ka. Wanda ya zo shagon ka zai sai kaya a wajen ka, wai ya ce sai ka gaya masa a nawa ka saye shi, ya gama rena ka.
Ya nuna baka ma san kasuwa ba, shi ma bai san kasuwa ba. To in ka ƙoƙarin gaya masa ma sai ce dan Allah da gaske ne, sai ka watsa masa wata rantsuwa tukuna sannan ya yarda da kai. To akwai wanda ko tambayansa ma ba a yi, kawai zai a shagonsa kafin ka fita sai ya watsa maka rantsuwa takwas. Shi haka yake. Ciniki da rantsuwa bai da kyau. Za ka siya sayi, ba za ka siya ba, lakum dinukum waliya din. Kama gabanka. Haza firaqu baini wa bainak. Kai tafiyarka. Magana mutum ya zo ya ta kwafsa rantsuwa saboda yana so zai sayar da wani kayansa, wannan bai halatta ba. Ku kiyaye. Waɗannan su ne mutane uku da annabi ya tsoratar da mu a kansu, kuma mun taɓa karanta wannan hadisin ya gabata. Wane ne almusbil? Malam ce huwa alladhi yusbilu izarahu, wanda yake sauke wandansa ko zaninsa ko siyaba suturarsa ko rigarsa ko wando sarawil, hatta takunu ila alqadamaini, su kai haddiddige. Wannan bai halatta ba, saboda manzo Allah ya ce ma asfala min alka'bayn min al-izari fa huwa fi nar. Duk abin da ya wuce idan sawu guda biyu na sutura, duk abin da ya wuce idan sawu guda biyu na sutura, duk wanda ya wuce wannan inda sutura ce, to ma'abucinsa dan wuta ne. So ya kamata ka kiyaye wandunanka, ka kiyaye rigunanka. Ana yin gayu sosai, ba sai an taka riga ba. Kazanta ne ma kana tafiya rigarka tana jan ƙasa sai ka ce mace. Wandonka za ka yi sa duk wani wando jeans ne, a'a na telan unguwanku ne, a seta maka shi daidai kai ya wuce idan sawu, shikenan. A wata riwayar manzo Allah ce suturar mumini iya rabin ƙorinsa ne ma. Suturar mumini iya rabin ƙorinsa ne. Don haka ba a ɗaura zani, namiji ya ɗaura zani ya wuce idan sawu, ko ya saka riga ta wuce idan sawu, ko ya saka wando ya wuce idan sawu, la ya juz, bai halatta ba. Akwai wani su wanda suke makalewa su ce wai sai in dan girman kai ne. A'a, yanzu wannan hadisin da malam ya kawo mana, hadisin Bukhari, hadisin Imam Abu Huraira, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa huwa fi an-nar, ai kaga bai magana da girman kai ko ba da girman kai ba. To musulmi ku yi ƙoƙari ku gyara sutura ku. Abun mamaki an ce mana mata, Qur'ani ya ce mata su sauƙaƙa suturar su yi ƙasa ƙasa da ita har ma ta ja ƙasa. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su yi ƙasa ƙasa da jilbab, mayafin da suke sawa, Allah ce su saukar da shi ƙar. Hadisi ya ce har ya ja ƙasa ma. Zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Wannan shine yafi kusa a gane su, bara a cutar da su ba. Duk wanda ya gansu ya ga mutanen kirki ne, bare cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima. To amma sai matan yau sai suka dangale. In mace tana tafiya zai ga haske take sa ta ɗage shi ya sama, kaga wandon da ta saka, ko kaga ƙwauranta, ko kaga jikinta, ɗagewa suke yi. Mazan su kuma sai suka saukar, aka yi reversing case ɗin, maza suka saukar suka take, mata kuma suka ɗage. Na sha faɗa na maimaita a karatu, har yanzu munan ƙasar Hausa matanmu musulmi ba su gama gane suturarsu ta musulunci ba. Kawai dai ana dai rayuwa dai ta al'ada, amma haƙiƙanin suturar mace ta musulunci, matar Bahaushe, matar Bafulatani ba su fiye sanin yaya suturar suke ba, saboda su Hausawan, su Fulanin, al'ada suka fi mai da hankali a kai dangane da suturun matansu, ba wai addini ba. Sai Allah ya jarrabe mu, Kayan da matanmu suka fi sawa shine atamfa. Har ma ya zama sanannen abu ne, atamfa kayan mata ne. Ita ku duk atamfa idan ka ganta kwalliya ne da ado a jikinta. Su ba sa sa plain kaya sai dai daga baya. Kuma atamfan nan ana yin kwalliya ne da ado a jikinta don a gani. Mu kuma shari'a ta ce matanmu su rufe jikinsu kar a gansu, kai kar ka gansu, su ma kasi abin da za a gansu, wanda zai gansu sai a gida mijinsu. To a'a, sai aka yi ta musu lesi lesi don a gansu, a yi musu kwalliya, su yada a duniya, su gaya wa mutane su masu kaza ne. Mu kuma kaga sai muka ɗauki fararen shaddodi, su kuma sai suka saka atamfa da za a gansu. To ba laifi ba ne mace ta sa atamfa, za ta saka atamfar ta je ko ina, amma fa dole sai ta rufe adan. Wala yubdina zinatahunna illa, Allah ya ce kada su bayyana adansu sai dai ga wasu mutane, libu'ulatihinna wa aba'ihinna wa aba'i buhulatihinna wa abna'ihinna wa bala'i bu'ulatihinna aw nisa'ihinna aw Allah ya jero wasu adadin mutane da iyadda mace za ta iya bayyana kwalliyarta da adonta gare shi, miji ko uba ko ɗan miji ko ‘yan uwa ko ‘yan uwa mata ko waye ko waye da sauransu. Abun kunya ne ƙwarai da gaske, kuma abun ba daɗi ne mutum ya zo ya fito da matarsa a tsiraice. Wallahi babu tarbiyya ta addini kwata-kwata, kuma baka da kishi. Don duk mutumin da yake da kishi ba yanda za a iya buɗe matarsa duniya tana gani. Ta farko dai matar nan taka ba ita ta fita kowa ba. Wani ma in ya fidda matar tasa aka gani ma to nan asiri ne ma, da ma bai fidda ita ba, ka bar kayarka daga kai sai ita, ya fi maka alheri. Amma wani dole sai ya bayyana. Muna mata suna bugo mana waya suna fatawa, mace ta ce maka a taimaka mata da addu'a akan mijinta, suna rikici da ita, duk ranar da za su je unguwa an ta sako hijabi sai ya ci mutuncinta. Ka ji fa, ba wai in za ta fita ba ta sa hijabi ya ci mutuncinta ba, in ta yafo hijabi ta saka ta rufe jiki sai ya ci mutuncinta. Ni ba na son wannan tsananin addini, ni kaza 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 kaza. Haka yake, shi baya so, shi baya son tsananin addini. Ta ce me tsananin addini a ciki? Shi kawai in za ki sa gyalanki, ki sa gyalanki. Namiji wai shi zai ce wa matarsa wai ta sa gyale, ko ya je ɗebo abokanan sai kawo su gidan shi, kuma ya hana ta ta sa hijabi in za ta kawo musu abinci, ita zurubtu ba hijabi. Duka akwai su mutane marasa kishi wallahi. Wallahi akwai matar da ta gaya mun cewa mai gidanta yana zuwa da abokanansa, kuma a gabansa abokanan suke taɓa ta, kuma bai damu ba. Da yus ba kishi kwata-kwata. Alade ya za ta yi da shi? Ba kishi kwata-kwata. Ku gyara, ku rufe matanku, ku lulluɓe su, shine kimar ku, shine kimar su. Ita mace kullum me yasa aka ce a rufe ta? Saboda ana sha'awarta. Daga sha'awar nan sai kai ga halaka. Kuma su mata galibinsu suna tattare da fitina ne, ai fitina ne a tattare da su. Sannan shaidan yana ƙara musu kwalliya. Duk matar da ta fito za ta fita, babba take ko yarinya, in dai ta fito to yanda za ka ganta, wanda zai ganta, to sai shaidan ya ƙara mata ado, ta fi kyau yanda take, yadda Allah ya ta. Shaidan yana ƙara mata kwalliya. Yasa aka ce su rufe jikinsu.
Amma idan sun yi aure suna gidajen mazajensu, shikenan, wannan ba za a takura musu ba, ko su da 'ya'yansu ba za a takura musu ba. Amma duk mutum musulmi mai kishi yana kishin iyalinsa kuma yana lulluɓe iyalin shi. Alhamdulillah, a kayayyaki na mutunci da mata ya kamata su saka kaya a yalwace, hijabi a yalwace, ya girma da faɗi sosai, sannan ga niƙabi a rufe fuska, saboda daga nan ake gane mace mai kyau ce ko mara kyau. Fitina. Matan sahabbai suke cewa muna da hijabai da niƙabai, muna saka niƙabi, muna lulluɓe fuskan mu, mutanaqibat suke. Suka ce idan mun je aikin hajji ko wani abu, in ba maza sai mu buɗe takunkumin, da mun jiyo ɗuriyar maza za su wuce, sai kowa ta ɗauki wannan mayafin sai ta rufe a fuskar su, rufe fuskar ma gaba ɗaya ma ɗungurungum suke rufe. A mace tana tafiya ma kawai sai dai ta rinka ganin gabanta ta hasken abin da ta lulluɓe kanta, babu ɗan yankan idon guda biyun ma. Wannan matan, ba ni sunan shi, wannan matan sahabbai kenan, waɗanda suke masu tsoron Allah, masu ibada. Amma mu yanzu matar Bahaushe za ganta, a'udhu billah. Jama'a, matanmu yau, matan Hausa Fulani fa, a cikin adaidaita sahu fa suke ba wa yaro nono, a cikin tasi fa suke cire mama suna ba wa yaro, in yaro yana kuka a bashi nono sha. Matanmu fa yanzu saboda ƙarancin tarbiyya a kan titi suke canja zani ko suke gyara ɗaurin zani. A kasuwa in sun je sayayya suke zama su ci abinci a gaban kowa. Takan iya sayan yalan bello, takan iya sayan lemo a tasha ta ci, takan iya zuwa ta sayi abinci yadda kowa ke zuwa ci abinci, ita ma ta ci. Ai ita ma wayayya ce, ai yar zamani ce. To duk wanda ya auro wannan ya auro awon igiya. Wallahi sai ta gigita ka idan ta ka kawo ta gidanka. Akwai kuma matan da ake wahala da su, su kansu mazan ne masu addinin, su kuma ba su da shi. Akwai mutumin da suka yi rikici da matar da zai aura akan hijabi. Ta ce a'a, na ga kana yawan maganin hijabi, hijabin nan fa ka sani fa komai ya aure ba zan sa hijabi ba. Ya ce a a a a a, sai an jima. Ƙarara ta gaya masa, ta ce ita ba za ta sa hijabi, ita ba wani namijin da zai zo takura mata in tana sa wani hijabi, ba za a takura mata ba. A fili ta gaya masa, ba maye mata ba ne ba ya je ya makale mata, kuma bai isa hana ta ba. Ka san da yawa mutane suna neman matan, sai ka fita daga matsayinka na namiji mai fawa da Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, sai mutum ya zama shi yake rarrashinta, shi yake lallabanta. Wani ya bugo waya yana fata, akaram kallah, taimaka min da addu'a. Nace me ya faru? Ce wallahi malam, yarinya ce nake neman ta, na yi na yi na yi na yi na yi in tura gurin iyayenta a sanda ni, ta ce ba yanzu ba. Nace to wataƙila bata gama gamsuwa da ƙaunar da kake mata ba. Ya ce wai wai wai, ya ce malam ina wahala, ina wahala. Ta ce to wataƙila ko bata gama makaranta ba ne, ba ta so a aiko a yi mata aure. Ce ta gama. Malam a taimaka min da addu'a. Na ce ba wata addu'ar da zan maka, kawai kawai ba ta son ka ne. Ai malam inda aka damu da kai ake son ka, cewa za a yi ka turo, kana ta ka aiko, ka turo, ka aiko, ka turo, inda aka damu da kai.
Amma duk wanda ya je yayi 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 ya tura ta ƙi yadda, to ta tsaka take, bata gama tatse ka ba, sai ta tsotse ka gaba ɗaya tas. Akwai number one ɗin nata yana zuwa ran Laraba, kai ko miskini Asabar aka baka. Tana da lamba one ɗinta. In dai ba wani tsayayyen uzuri to ba a yi da kai. Ce wallahi malam ba na iya bacci. Na ce ka gamu da wahala ko ai. Ina can sai ji sai ya bugo waya sai ce ai malam gashi ma yanzu wani ne ma na ga yake zuwa. Ce to kaga ga gaskiyar nan ta bayyana. Wace addu'a za a yi? Ka rabu da ita ka je ka nemi wacce take son ka kawai, shine addu'a. Ba cewa ne kada a yi addu'a ba, kuma ba cewa ne bai halatta ba, amma ni ba na so namiji ya zama mai rauni, gajiyayye, miskini, ba shi da power, mai makale mata. Wallahi kuwa. Wasu suna wahala a hannun mata da yawa da yawa. Ko kwanan nan wani ya yi mun magana, shi ma ya mun waya yana cewa shi ma a taimaka. Ya ce wallahi malam sai in buga waya sau 60 ba za ta ɗauka ba. Kaga wannan in za ka kira ta ai sai dai ka nemo batiran waya kenan ka sa a layi kenan. Ce wala ba ta ɗauka ba. Ya ce in na canja layi na kira tana jin muryata ne kyat sai ta kashe. Wai duk da haka, wai duk da haka wannan bai gane waye shi ba. Akan me? Akan me? Wannan jarabar ai ta yawa. 60 sai ka ce tasbihi? Ba wala. Akan me? Ai sai ka ɗauko layin wayar taka sai ka duba daidai sunanta sai ka danna delete, kai deleting ɗinta. Wallahi ka gaya wa zuciyarka ce an manta da ita, ko kina son ta ya zuciya, an manta da ita, an bata, an ma goge wayarta. Zuciyar ta san yadda za ta yi. Haka ake ka samu yanci. Allah raba mu da wahala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kada ka jarrabe mu da san wanda baya san mu. Allah ko ba shi ma cewa ya san maso wani koshin wahala. Matasa ku bi hankali. Wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malam yana mana bayani dangane da almusbil, huwa alladhi yusbilu izarahu aw thiyabahu aw qamisahu aw sarawilahu hatta takuna ila alqadamain, li'annahu qala ma asfala min alka'bayn min alizari fa huwa fi an-nar. A cikin wani hadisin, salasatun la yadkhuluna aljanna, la yadkhuluna aljanna al'aqu liwalidayhi. Allah kiyaye mu. Mutum uku ba za su shiga aljanna ba. Na farko, in ji Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, hadisi Imam Nasa'i, mai saba wa iyayensa. Duk mutumin da yake fito na fito da jayayya da iyayensa ba zai shiga aljanna ba. La ilaha illallah. Duk wanda baya shiri da iyayensa, duk wanda yake faɗa da iyayensa, duk wanda iyayensa suka yi Allah wadarai da shi, duk wanda bai nemi yardar iyayensa ba suka yi ta faɗa da shi, ba zai shiga aljanna ba, in ji manzan Allah sallallahu. Ko da kwana yake ko yana sallah. Kaga na farko, to ga na biyunsa, mashayin giya, ɗan giya.
Me giya? Alhamru ma khamara al-aqla. Giya shine duk abin da ya buga hankali shine giya. Da giya da wiwi, tabar wiwi duk ai suna bugarwa. Ba wai sai ya ɗauki kwalbar giya ɗulɗulɗul ya ɗulɗuma ya sha ba. A'a, duk abu mai bugar da hankali, da ƙwaya da giya da wiwi, duk wanda ya mutu yana shan wannan abun bai tuba to bai zai shiga aljanna ba. Akwai haɗari. Na nuna haka ne saboda na san in ka ɗan ƙara gaba can akwai kamfaninta. Jama'a, ana fa shan giya a nan garin na Kano sosai da gaske. Akwai wani wanda ya gaya mun wata magana ya bani tsoro ƙwarai, ya ce malam, abun ya kai lalacewa ga yanzu fa wasu daga cikin 'yan birni idan za a yi biki fa, saboda tsaban nuna isa da wayewa fa, in za a yi biki an kawo kayan shaye-shaye har da giya ake haɗawa a kawo. Na ce subhanallah, musulmi? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai an yi magana ce a no, ai yana da abokanai kafirai, yana da abokanai wanda ba musulmi ba, da haka in ya zo sayowa kayan lemuka sai ya yi odar har da giya, saboda su ma idan sun zo ya faranta musu su sha abin da suke so. Da yawa gidajen da ake zuwa na shaƙatawa na kaɗe-kaɗe da raye-raye da zuwa da amarya da ango da waye da sauransu da ake gayyato, a ɗan kasuwa ne yana mu'amala da wanda ba musulmi ba, a yana da manya-manyan abokanai a gurin aiki wanda ba musulmi ba, a yana kaza. Da haka idan ya je oda ta abin da za a yi na shaye-shaye sai ya oda har da giya a ciki. Na ce yanzu saura kuma ku rinka tsallakawa Sabon Gari ana yanka muku karnuka da aladu kuna shigowa da shi. Da'af, rauni, ci baya, ci baya. To akwai kuma musulmin da suke zuwa su shawo giyan su sha sosai su bugu. Gashi a titi kana tafiya zaga mutum yana raba kafa, ya je ya sha ne. Wani ya zo zai tsallaka titi ba kowa, ba kowa fa, ya zo zai tsallaka titi sai da ya tsaya ya naɗe kafar wandonsa. Na farko kenan. Na biyu ya tsaya ya danna da gudu far, sai wani ya ce duk yadda aka yi wannan wato a make yake. Wani kuma zuwa ya zai tsallaka itace ne, zai tsallaka ɗan ƙaramin itace ne, kaka ga tsallan da yi kamar ya zo zai tsallaka tsuntsiya sai ya yi sufa sai ya jira, ba hankali, ya samu taɓuwa. Wani ya zo zai share ke sai ya samu kwatar ƙofar gidansu, kwata ta ƙofar gidansu, ya shiga cikinta ya zauna a cikin zauna ke shan rake saboda ba hankali. Ita ƙwaya haka take dagula tunani take yi, dagula hankalin ɗan adam take yi. To shi yasa shari'a ta ce kada a sha giya. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Haka Qur'ani ya ce. Yana cikin aikin shaidan da shan giya da sayar da ita da tallata ta. Da ana yin giya masu ɗirka-ɗirkan kwalabe kore shar kwalban giya ko? Yanzu an ci gaba, akwai giyar da kwata-kwata bata wuce biran nan ba, da tsawonta da komai bata wuce biro ba, kan kawai kan ake balle fat. In ka balle kawai da ka ɗan tsotse ta ɗan kaɗan ne kawai, kaɗan sai biyan buƙata. Wallahi malam sai caji, kaji mutum ya ce sai caji. Wallahi da ke gaya muku. Allah ya sauke. Yanzu yara matasa ba giyan suke sha ba, amma suna shan abin da yake makwafin giyar, shine wiwi, tabar wiwi da ƙwaya. Ana shan ƙwaya ta fitar hankali a garin nan. Sun san inda suke sayanta, sun san dilolinta. Da haka mutum da ya ji biri-biri kawai sai je ya afata. Baka sha giya ba, amma ka sha abin da yake daidai da giya.
Duk abin da yake bugarwa sunansa giya. To kun ji dai abin da Annabi ya faɗa, hadisi Imam Nasa'i da Imam Ahmad. Masu wannan ɗabi'u ba su ba aljanna, Allah ke. Wa fihi aidan la yadkhulu aljannata khabbun wala bakhilun wala mannan. A wata riwayar ta Tirmizi da Ahmad da Abu Ya'la da Abu Nu'aym a cikin Hilya da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, a mai makirci da mayaudari ba zai shiga aljanna ba. Haka kuma shine khabbu, al-khabbu huwa zu al-makri wal khadi'a, ba zai shiga aljanna ba. Sannan da bakhil, marowacin mutum mai rowa tsiya, baya ba wa Allah ballanta ya ba wa dan adam. Sai almannan, huwa alladhi yu'ti shay'an, mai ba da wani abu, aw tasaddaqu bihi, ko ya sadaka, thumma yamunnu bihi, sai zo ya gori. Nayi bayani akan shi. Ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa iyyakum wal man bil ma'ruf, ina ja muku kunne, ku yi nesa, kun yi wa mutane abin kyautayi, shine al ma'ruf, ku zo kuna musu gori. Fa innahu yubtilu shukra, yana lalata yi wa Allah godiya, wa yumhiqul ajra, yana shafe lada. Sannan Allah, Annabi ya karanta faɗin Allah ta'ala, ya alladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wannan aya da muka fassara ta cikin wato suratul Baqara. Ibn Sirina babban malami ne, Allah ya masa rahama. Wata rana ya ji wani mutum ya ƙulu li akhar, yana gaya wa wani ɗan uwansa, ahsantu ilaika wa fa'altu wa fa'altu. Faqala lahu Ibn Sirina, uskut, fala khayra fil ma'ruf idha uhsiya. Wa kana ba'dhum yaqulu man manna bi ma'rufihi saqata shukruhu wa man a'jaba bi 'amalihi habita ajruhu. Ibn Sirina ne ya jiyo wani mutum a gefensa yana gaya wa wani, kai ai ba ni ne maka kaza ba, na kyautata maka, na ma kaza, na ma kaza. Yayi ta irgo mai duk abin arziki da ya masa. Sai Ibn Sirin ne daka mai tsawa ya ce, kai ishiru, ba alheri a cikin dukkan wani abin kirki da aka zo aka yi wa mutum aka yi ta lissafa masa. To ban sani ba wannan hadisin ko zai aiki akan yan siyasa ko bai zai yi ba, Allahu alam. Shi kan ai fili ma mutum zai siya, na yi muku kaza, na yi muku kaza, ni ne na yi kaza a shekarar mu ta farko, mun yi kaza, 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 mun yi kaza. Kuma kaga wannan fa kai ka ce da kuɗin tsoho sai, amma ba da kuɗin shi ba ne, kuɗin gwamnati ne, kuɗin mu ne. Amma saboda me? Allah ya kawo mu wani irin yanayi na rayuwa da mulki da shugabanci da ake yi. Su waɗanda ake shugabantan ba san 'yancin kansu ba, ba ilimi, ba wayewa, ba ci gaba, babu. Sai mutum ya zo zai yi aiki ne, zai wa mutane na al'umma na dolensa, amma wallahi sai an je gidan rediyo an fashe da kuka, an yi ta roƙo, don Allah ka taimaka ka gyara mana hanyar mu ta wuri kaza, don girman Allah a taimaka unguwa kaza ba ruwa a taimaka mana, don Allah mai girma ka taimaka mana asibitin mu babu kaza, don Allah kaza. Duk wannan fa abin da zai ba da kuɗin aljihunsa zai ba. Nasa kuɗaɗen suna can a cikin account, sai wanda ma zai ɗiba ya daɗa haɗawa da nasa da naku, amma sai an roƙe shi don Allah ya yi. Na'am, kuma dole sai an yi musu haka su yi. In ba ku yi ba kuma ku ji jiki, kuma an zo zaɓe ku daɗa zaɓa a dole. Ta saboda ba ku da ‘yanci, ba ku san ‘yancin kanku ba. Amma asali ɗan siyasa da aka zaɓe shi ai ma'aikaci ne, aiki zai yi mutane ai. In bai yi mutane aiki ba, ba sai an masa magiya ba ai. Kar ma ka yi shekara hudun ka za ta ƙare, za ka sha mamaki. Haka ake inda suka san me suke yi, suke amfani da ƙuri'arsu. Ba irin ka ba, ƙuri'ar ba ta maka amfani. A zo a gama gana maka azaba, a yi ma duk abin da za a yi maka na rashin kirki, kuma da an zo kuma ka zo ka daɗa bin layi kuma ka jefa ka dangwala kuma. Ga abin da ya kamata a yi maka ba a yi maka ba, sai a zo a yi maka wani abu na banza mara amfani. Tunda lalacewar mutanenmu saboda rashin yancin kansu, ba su san yancin kansu ba, ta kai ga yanzu wai Wai a zo wai filin zaɓe, a zo da katan katan na taliya, sai a zo ana zaren ƙwaya ɗaya ɗaya kafin a yi zaɓe fa. Ƙwaya ɗaya taliyar 200, 200 da wani abu ita za a bayar. Akwai wani ma da ya ce mun, ai malam, da aka sha gumu ma ɓare ta ma aka ana kakkarya ta tukuna ana bayarwa. Akwai wanda yake gaya mun, ma'aikacin zaɓe ne, ɗalibina ne, ya je wani guri yana aikin zaɓe, ya ce wallahi malam, a gabana da ledar Omo Kilin ake karɓan katin zaɓen mutum. Ledar Omo Kilin za a zo a zuba su a layi suna kokawa, za a ɗaga ta wannan mai ƙwaya 10, jale jale jale, sai a zo in an zo kanka fat sai a cire sai a miƙa ma, sai a ce zaɓuwa ne, fat sai a jefa sai a bar. Wani abu sai Najeriya malam. Da wannan za a canja maka manufarka ta shekara 4. Shi yasa muke cikin wahala kuma ba mu san 'yancin kanmu ba. Wani kuma da surutu ma ake canja mai tunani, kawai ƙarya za a zo a yi maka, shi kenan an canja maka tunani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, tunda baka bauta Allah ba, zaka bauta wani Allah. Tunda baka bi Allah ba, wautarka dole ta bayyana. Tunda baka riƙe gaskiya ba, dole mara gaskiya ya ja ka a ƙasa. Tun ba baka riƙe amana ba, sai kuma Allah ya jarrabe ka da maciyin amana ya zo ya shugabance ka. Amma dai wallahi ya kamata mutane su tashi daga barcin da suke yi. Har yanzu ba mu da waye wanda za mu tsaya mu duba a cikin waye mutumin kirki da za mu zaƙulo shi, mu fito da shi, mu taimaka masa, mai sponsorin ɗinsa ya shiga duk gumun da zai shiga, a sa ya succeeding, ya zo ya shugabance mu. Ba mu da shi. Jira muke yi wa aka ɗora mana kawai har yanzu. Amma mu dai mu talakawa, mu dai talakawa ba ma zuwa mu ce ga wane shi za mu abin nan, shi muka zaɓa, shi muke so, mu taimake shi from the grassroots, tun daga tushe, tun daga ƙasa, mu tallafe shi, ko da ɗan talaka ne bai da komai, mu zaƙulo shi, mun tarbiyyance shi, mai kishi, mai manufa, mu zabga masa ƙuri'u ya wuce skelin ya tsallake. Har yanzu ba mu yi wannan wayewar ba. Muna nan muna zaune sai wanda aka ɗauko aka bashi kawai. An ma riga an sani cewa kujera kaza ta suwane ce, kujera kaza ta wane ne. Yanzu akwai kujerun da an san suna aljihun yallaɓai ne, dole kujera kaza shi zai bawa, sai wanda i bawa. Da haka wanda ba a yi da shi yanzu, to cikinsa ya ɗura ruwa, ba yanda zai yi saboda kujerar ta wane ne, ko in ya sauka ya hau, ko kuma ya ɗauka ya bawa wani. Kenan talaka, he does not have any relevance, bai da wani relevance gaba ɗaya. Ba mu da relevance gaba ɗaya, babu. Kawai an sani kujera kaza ta suwane ne, a'a, suwane za a bawa. Wai wannan wai ita ce wai demokradiyya. Wannan ba ita bace demokradiyya. An ƙwace yancin, an ƙwace yancin. Ku riƙe katin ƙuri'ar ku, amma sai wanda aka ɗauko aka sa kun dole za ku zaɓe shi. Muna fatan Allah ya ba su ikon zaɓa mana mutanen kirki. Shine kawai abin da za mu ci. Allah ya ba su ikon su zaɓa mana mutanen kirki. Ya ce yi shiru, duk abin da ka yi wa wani na kyautayi ka zo kana lissafa kana irgawa, to babu alheri a ciki. Wani yana cewa duk wanda ya zo ya yi gori a kan aikin alheri da ya wani, to gaba ɗaya godiyar da ya kamata a yi masa ko a yi wa Allah ta zube. Duk wanda ya yi alfahari yake jiji da kai akan wani aiki da ya yi, habita ajaruhu, ladansa ya rugurguje. Imamu Shafi'i yana cewa la tahmilanna min al'anami bi an yamunnu alayka minna, واختر لنفسك حظها واصبر فإن الصبر جنة. منن الرجال على القلوب أشد من وقع الأسنة. Haka Imam Shafi'i ya ce. Kada wato kada ka ɗauka, kada ka yadda wani cikin mutane ya maka gori. Ka yi ƙoƙari Zaɓar wa kanka rabanta, ka yi haƙuri. Haƙuri garkuwa ne. Gori, in ji Imamu Shafi'i, gori a cikin zukatan bayi mazaje wallahi ya fi harbi da kibiya ciwo. Minan rijali alal qulubi ashaddu min waq'il asinna. Da mutum ya maka gori, wallahi wani lokaci ka ji kamar ya harbe ka da kibiya a zuciyarka. Duk mutane na ƙwarai ba su ai musu gori. Wani yana cewa wa sahibin salafat minhu ilayya yadun abta'u alaihi mukafati fa'adani lamma tayaqqana anna ad-dahra harabani abda nadamata mimma kana aulani afsadtu bil manni ma qaddamtu min husnin laysa al-karim idha a'ta bimannani. Wani ya ce aboki ne ya yi min abin kirki, ya min abin alheri, ban yi masa sakayya ba. Abokina ne ya yi min abin kirki, abtatu alaihi mukafati, ban yi mai sakayya ba, fa'adani, kawai sai zama abokin gabana. Ma'ana irin mutanen da in sun yi ma abu suna jiran sai ka gode musu a dole. Ya ce wallahi ya taimaka ya yi min abubuwa da ya ga ban yi masa sakayya ba, ban je na faɗa ba, ban yi masa kaza ba, sai kama gaba da ni. Ya ce yayin da ya tabbatar zamani baya yi da ni, yana faɗa da ni, zamani yakan yi faɗa da mutum ko a ce ai yanzu ba a yi da shi, sai ya bayyana nadamarsa. Ya ce da na sani da ban ba wa wani ba. Ma'ana tun da yanzu duniya ba ta yi da shi, dama ya baka ne yana tsammanin in ka samu kai ma ka yi masa me, ka biya shi. To kuma sai ya bayyana cewa yanzu ba a yi da kai, kasuwar ba da kai take yi ba, mulkin ba da kai ake ba. Lamma tayaqqana anna ad-dahra harabani abdan nadamata mimma kana aulani. Da ya gane zamani yana fada da ni, ba a yi da ni, sai ya bayyana nadamarsa, da ya sani da bai bani ba. Irin waɗannan mutane da idan sun baka jira suke sai ka biya su, ba sa bayarwa don Allah. Wanda in ya baka mantawa yake ma ya baka, ya wuce wurin, shine mutumin kirki. Ya ce na ɓata abubuwan da na yi na alkhairi, duk na ɓata su da gori da na yi wa mutane. Afsattu bil minani ko afsattu bil manni ma qaddamtu min husnin, abinda na gabatar mai kyau, gorin da na yi ta wa mutane ya lalata aikin. Laisal karimu idza a'ta bi mannani. Malam ya ce ba karimi ba ne idan ya da in ya bayar ya rinka yin gori. Duk mai karamci, duk mai mutunci, idan ya bayar baya yi wa wani gori. Ya Allah ka ba mu ikon kame bakin mu. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah mai tambaya ta farko yana cewa da Allah akramaka Allah, lauyoyi da suke tsayawa mutane waɗanda sun san maƙaryata ne, mutumin da ƙarya yake yi ko zaluntar wani ya yi ko ya ci kuɗin wani ya je ɗauko lauya, kuma lauya ya zo ya tsaya masa a kotu aka yi ta turanci, su kuma waɗannan a menene matsayinsu a musulunci, ko kuma dai suna da wani nassi da suka dogara ne? To na farko dai, zalunci, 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 wani ya zalunci wani ko ya je ya ƙarya ko ya ha'inci, a karan kansa haramun ne, kuma haramun ne ka taimake shi akan ƙaryarsa da zaluncinsa. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan.
Taimaki junanku akan yi wa Allah da'a da tsoron Allah, amma kada ku taimaki juna, kada wani lauya je taimaki wani akan sabon Allah da zalunci da wuce gona da iri. Daka da lauya musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda ya je tsaya akan wani kes wanda ya san ƙarya ne kuma ya san zaluntar wani akai, kuma ya je ya tsaya don ya samu kuɗi, ya yi turanci, ya je ya ƙulle ƙullensa, to ya san ya shirya amsar da zai ba wa Allah ranar tashi alƙiyama akan wannan ƙarya da ya taimaka da kuma ƙarya da ya kare. Da haka ya kamata lauyoyi musulmi su rinka tunawa da musuluncinsu, kuma su rinka tunawa da addininsu, kuma su rinka promoting gaskiya, kada su rinka taimakon ƙarya da zalunci. Akwai da yawa waɗanda suna yin ɓarna, sai mutum ya yi ɓarna ya cuci mutane, sai je ɗauki lauya sai ya tsaya masa. Gashi nan kuna gani a fili, mutum ya zo da ƙarya, ya zo da rashin gaskiya. Adana mutum, ƙaramin mutum ma ya san wani maƙaryaci ne, amma sai ka ga ya samu lauyan da zai kare shi kuma yana karɓan kuɗinsa. Wannan bai halatta ba, babu wani nassi, babu wani hadisi, ba wani abun dogaro a shari'a da mutum zai zo ya mai da hanyar cin abincinsa yana kare maƙaryata suna ba shi kuɗi, kuma ya ce wai yana taimakon mutane. Amma alhamdulillah malam, an samu ci gaba. Akwai lauyoyi mutanen kirki, lauyoyi masu addini, lauyoyi masu tsoron Allah, lauyoyi masu amana, lauyoyi masu kiyayewa, da yawansu akwai. Kuma amin ya rab. Kuma a nan nake jan hankalin matasa, ku yi ƙoƙari da gaggawa, ba da ɓata lokaci ba, ku je ku shiga harkar lauyancin nan. Wallahi wallahi za a zo a kasa babu ku. Duk yaron da ya san yana da basira, yana da ƙwaƙwalwa, yana gane karatu, yana cin jarabawa, to ya yi ƙoƙari ya je ya shiga wannan karatu na lauyanci da kyakkyawan niyya. Lauyoyi suna da abin da za su yi wa al'ummarsu da yawa a gwamnatance, a zamanance, a duniyance. Samuwar lauyoyi yalwatattu, wadatattu, ƙwararru, manya, gogaggu a cikinmu kare mu ne daga barazana mai tarin yawa da ka iya fuskantar mu nan gaba. Idan ku musulmi kuka kuskura kuka bari aka fi ku da yawan lauyoyi, ko aka fi ku da ƙwararrun lauyoyi, ko aka fi ku da gogaggun lauyoyi, ko kuka ƙi sa 'ya'yanku su je su yi karatun lauyanci, kuna ji kuna gani abubuwa za su taso, sai dai ku je ku nemo waɗanda ba ku ba su zo su yi ta kayar da ku a kisa-kisan da za a yi da gangan. Sannan ba ku da wata kariya ta musamman, ba ku da wani wato wani wata kariya ta doka a zamantakewarku a ƙasarku. Akwai da yawa abin da za a shirya za a yi na zalunci, amma in lauya ya zo ya fito da dokar ƙasa, ya yi bayani, ya ce ga abin da dokar ƙasa ta faɗa, ga abin da take nufi, to yakan iya tsaye da gwamnati guda ma akan wani ƙudurin da take da shi na yin wani abun akwai son zuciya a ciki. Amfanin lauyoyi a cikinmu wallahi bai gaza amfanin likitoci ba. Amma duk wanda zai yi don Allah da kyakkyawan niyya. Na'am, akwai dokoki waɗanda ba na musulunci ba, dokoki ne na turawa, dokoki ne na kaza, dokoki ne na kaza. Na gaya muku ya shiga da kyakkyawan niyya. Ai ka shiga ne a matsayin bayan da za ka yi, larura ne. Idan muka naɗe hannunmu gaba ɗaya muka ce ba za mu yi ba, Kuma ba mu naɗe hannunmu muka ce ba za mu rayu a ƙarƙashin doka ba ai. Tunda kuma muka yadda za mu rayu a ƙasarmu, kuma muka yadda a dolen dole za a mulke mu da dokar da ba ta Allah ba, to ya kamata mu tura wasu mu su je su karanto dokar su santa don kada a yi amfani da ita a cutar da mu. Rashin wayewa ne da rashin ƙwarewa ƙwarai da gaske tunani da zai zo ya sa mutum ya hana wani nasa ya je ya karanta lauya, ya zama muhami da zai zo ya ba al'ummarsa kariya. Yanzu akan zo a yi rikici ko na kamfani, rikici ko na gona, rikici ko na kaza. Wallahi idan ba mu da yan uwa, wasu za su iya zuwa duk su zo su yi mana babakere su ƙwace abubuwa. Hukumomi ma fa da kansu fa suna dogaro ne da lauyoyi, ballantana individual mutum kai ɗaya. Manajan wani banki yake gaya mun, yana cewa malam ai al'amura sai dai haƙuri. Ya ce wallahi malam mutum attajirin mai kuɗi sosai zai zo ya ci kuɗinmu, amma wallahi ba yanda za mu yi da shi, ƙarshe sai dai mu je mu nemi lauya mu ba shi kuɗi, mu ce ya je a yi ta tafka shari'a ya ƙwatan mana hakkinmu. Ba mu da soja, ba mu da ɗan sanda, kuma idan muka yi ba mu da gwamnatin da za ta bi kadu ta karɓar mana kuɗinmu a wajensa. Lauya dai za mu tura ya je ya turanci a kotu, alƙali shi kuma in ya tabbatar da gaskiya ya bi mana kadinmu. Yaya musulmi za su zauna ba mu da wakilci? Kuna gani wancan shine kaza, kuna gani wancan shine kaza, kuna gani wancan shine kaza. To hakan dai za mu yi haƙuri mu shiga cikin sana'ar, mu kyautata niyya. Duk wanda ya abu dan Allah, Allah zai taimake shi. Akwai abubuwa da yawa da muke mu'amalanta wadda tsarin su ya saba wa tsarin Allah, amma ya za mu yi? Dole mu haƙura mu bi. Yanzu mu'amala da kuɗi da muke da bankuna, bankunan nan da muke kai kuɗaɗen mu, ai ba bankunan musulunci ba ne. Bankuna ne masu faɗa, masu mu'amala da riba, kuma can muke kai kuɗaɗen mu. Riban da Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, me shi ya shirya faɗa da Allah da manzon Allah. Alhamdulillah an samu bankunan musulunci, amma har yanzu ba su wadatar ba, har yanzu ba a ma gama sanin su ba bankunan musulunci. Masu kuɗin mu ma har yanzu ba su gama wayewa ma su san wato Islamic banking system ɗin ba, Islamic finance ɗin ba a san shi ba har yanzu. Ɗalibai masu karatu a jami'o'i har yanzu ba a shiga aka yi ta karanta Islamic finance ɗin ba, har yanzu ba a wayewa da ba a waye da Islamic finance ɗin ba, ba a fara zuwa ana fita ƙasashen waje ana zuwa ana karantawa ba. Ƙilla ne kaɗan ne a cikinmu, duk da ga bankunan na musulunci an samu. Kaga mutanen mu suna buƙatar me? Suna buƙatar awareness, a wayar musu ma da kai su ma gane menene tsarin hada-hadar kuɗi na musulunci. Yanzu wani da za a bashi duk ayansa da hadisinsa da komai da maganganun fiƙinsa komai, a tara masa miliyan 1000 a ce ga ta nan ya buɗe banki ya yi tsarin musulunci, bai zai iya ba saboda bai karanta ba. Kuma tsarin banki da juya kuɗi da mu'amala da kuɗi wani abu ne mai mugun wahala, sai an je an yi kwas an karanta shi. To ba a ma waye ma a je a karanto tsarin juya kuɗi da ba da bashi da kwangiloli da waye na tsarin musuluncin ba, har yanzu babu. Har yanzu a bankunan musuluncin 'yan conventional banks ne ake ɗauka, wanda suka yi aiki a bankuna na ruwa a da, su ne ake ɗauka a ɗan yi musu kwas su dawo su rikide su dawo suna aiki a bankunan musulunci. Amma ina ɗalibai da suka fita waje suka ji suka karanto tsurar tsarin banki na musulunci? Babu. To kaga mun haƙura muna mu'amala saboda ba yadda za mu yi. To shi ma wannan ɗin haka. Yanzu siyasa da ake yi, a shiga a yi siyasa a yi kaza, ai kaga ba da ƙalar lahu ƙalar rasulullah ake gudanar da ita ba. Amma malamai sun ba mu fatawa bayan da za mu yi, dole ne mu shiga a dama da mu don mu samar wa addinin mu da al'umma mu yanci. Za mu zo ne mu zuba ido mu makale a masallaci mu zauna a je wasu suna zuwa kazamai suna ta mulkan mu suna ta gana mana azaba. Nan gaba in kun fita ba ku shiga ba sai sun rufe muku masallatan naku ma. Allah to kun koma gefe ba ku shiga ba, sai sun hana ku sallar juma'a ma, sai sun hana ku sallar idi ma, sai sun hana ku kiran sallah ma. Za a iya zuwa ma a yi amfani da ɗan uwanka musulmin ya ce shi ɗin shi musulmin ne kamar yadda aka yi wasu ƙasashe, kuma ya zo ta gana ma azaba saboda kai na kirkin ka ƙi ka shiga siyasar.
Wannan shine mu kyakkyawan fahimtar mu cewa mutanen kirki su yi ƙoƙari su shiga cikin wannan harka ta harkar siyasa ɗin nan da kyakkyawan niyya, su shiga don su samar da gyara, ba wai su shiga don su yi handama ko su shiga don su yi sata ko su shiga don a yi musu jiniya su yi mulki ba. Su shiga don su samar da gyara a cikin abin da ake barna 100. In ka shiga ka rage 30, saura 70, ka rage hanya wallahi. To haka wannan harka ta lauyancin, babu lokaci ne, amma na so na yi muku bayani larurantuwar musulmi a yau, musamman mu 'yan Najeriya, dangane da samar da wadatattun lauyoyi a cikinmu. Wallahi idan kuna hira da lauyan, suna gaya muku barazanar da muke fuskanta. Samarinmu matasa mun zauna sai kawai ƙoƙarin mu saci jarrabawa a makaranta, ba wai mu je mu yi karatu, mu rufe kanmu mu yi karatu mu gane abubuwa ba. Wallahi idan ba mu shiga ba, wallahi sai an zo ana kasawa babu mu. Da haka a wannan gaba ina ja muku hankali, samari matasa, kuma mazanmu da matanmu, mu yi ƙoƙari mu je mu shiga. Kamar yadda yake larura ne ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga immigration, ku shiga custom, ku shiga civil defense, ku shiga wane ne wane ne guard, ku shiga wane ne wane ne, duk abin da ake, duk wani abu na ɗamara da ake kawo a ƙasar nan, ku shiga da kyakkyawan niyya. Kar ku zauna ba ku shiga ba. Wallahi za a zo a turo su wata ran a titi kuna kallo, su mamake ku su ce koma gida. Duk wanda yake da sauran shekaru, yake da lokaci, yake da dama, ya yi ƙoƙari ya shiga. An yi mana nisa fa yanzu akan soja da ɗan sanda da immigration da custom da wane ne da wane ne kaɗai. In na gaya muku ratar da aka yi mana, za ku yi kuka. Misali, yanzu akwai kujerun mata. Tun musulmi duk arewa galiban wannan kujeru na ɓangaren mata dai duk ba namu ba ne, ba samu applying ba a shiga. Custom musulma, a'a, da wahala, akwai amma kaɗan. Ɗan sanda, 'yar sanda musulma, a'a, akwai amma kaɗan. Soja mace akwai amma kaɗan. DSS mace akwai amma kaɗan. Duk waɗannan harkar ɗamarar na gaya muku, inda za a tsaya a buga muku alƙalamin lissafi, kujerun da suke tafiya duk shekara suke fadawa can ba hannunmu ba, wallahi sai kun zubar da hawaye. Kuma duk kwata ɗin sai an ciki, ko ku shiga ko ba ku shiga ba dai za a cike mu. Maimakon mu musulmi mu tashi mu yi kishi, mu yi amfani da shugabanninmu a zo mana da tsarin da mace musulma 'yar sanda mace, duk abin da ake wanda yake na kuskure, na saba shari'a da bai dace da tarbiyyar mu ba, mu yi ƙoƙari 'yan majalisar mu su yi doka a kula da mutuncinsu a wajen training ɗin, a kula da mutuncinsu wajen aikin a cikin soja, a cikin custom, a cikin immigration, a cikin DSSS, a cikin wane ne. Maimakon mu yi ƙoƙari 'yan majalisar mu masu yin dokoki, mu yi 'yan bokon mu, mu yi ƙoƙari mu ga yaya za mu sa gwamnati ta samar mana da wani tsarin da zai dace da matanmu musulmi su rinka shiga soja da ɗan sandan nan. Maimakon mu yi wannan, duk muna bacci, ba mu yi ba, kuma mun bar kujerun suna tafiya. Ko movement ɗin ma, tunanin ma an bari. Tunda kuna tura suna shiga NYSC, suna guje-gujen NYSC, suna sa wanda ana a ba su dama su dan sa dan hijabin su, suna zuwa suna kaza. Me yasa ba za, me yasa ƴan majalisar mu, me yasa ba za su yi ƙoƙari su zo da motion yaya za a gyara abubuwan da ya ci karo da addinin mu ko yake cutar da mu, yake hana mu shiga cikin wannan tsarin ba? A gyara mana a matsayin mu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, a gyara mana mu ma matan mu su zama soja, su zama 'yan sanda, su zama kaza ba. Me yasa ba za a yi mana ba? Ba ga ƙasar Saudiya ba yanzu sun fara samar da 'yan sanda su wannan mata. Gyara tsarin suka yi, sai suka yi musu, suka sama musu mata masu musu komai, suka sama musu suturar da ta dace da su, suka sama musu tsarin da ya dace da su. Mu me yasa ba za mu yi ba? Ba ƙasar mu ba ne? Me yasa ba za mu yi fighting a yi mana ba? Kamar yadda yanzu aka yi ta fighting, ake ta ƙoƙarin ana ta raba intervention, ana ba da kuɗi bashi, gwamnati tana ba da taimako bashi da ruwa, aka samu aka shiga aka fita aka je aka dawo, har gwamnati ta yadda cewa yanzu za ta rinka ba da wani bashin da za a rinka ba da shi ba da ruwa ba. Ba ƙoƙari ne ya jawo haka ba?
To saura soja da ɗan sanda da immigration da custom da wane ne da wane ne, shi ma mu yi ƙoƙari mu ga an samar da wani tsarin da matan musulmi za su rinka amfanuwa da wannan kujerun. To kun ga wannan kujerun gaba ɗayan mun rasa su, sun tafi, ba ma wanda yake tunanin haka. So ina faɗin wannan ne saboda samari matasa, ku ƙara tunani, ku zama masu lissafi mai tsawo. Ko da Allah zai baku wani matsayi, wani irin gyara za ku iya kawowa a ƙasar nan ku taimaki al'ummarku? Bayan mutum da ya zo ana mai jiniya kawai shikenan kwakwalwarsa sai ta dasa shi ba. Allah ganar da mu. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa wai akram kallahu, ita ƙwallo bal haram ce ko ba haram ba ce? Sannan kofi da ake sawa a yi bal akwai caca ne ko ba caca ba ne? Allah ƙara malam lafiya. Ita asalin bal ta mola, ƙwallo, asalin karan kanta tsurarta, mutum ya je ya buga ta don wasa da nishaɗi ba haram ba ne. Don wasa, don nishaɗi, mutum ya je ya buga, ya motsa jiki, ya yi tsalle, ya samu fitness, wannan ba haram ba ne. Har rubutu malamai sun yi, ko cikin almajiran Albani, Allah ya masa rahama, ko wanda ya rubutu akan alkura, kuratul qadam, ƙwallon kafa, hukuncinta da hukunce hukuncinta a shari'a. Kuma da yawa wasu wurare da aka waye suna yi normal, manyan mutane ma suna yi da sunan motsa jiki. Elders suna yin bal ko da yamma ko da daddare, ƙarfe 8 zuwa 10, su ya su su yi na nishaɗi, a yi wasa da dariya don a samu lafiya, saboda ƙwallo tana motsa jikin mutum. Kuma da wahala kaga ɗan bal a kwance a gadon asibiti. Kula da wannan. Duk wanda yake yana yawan zuwa yana tsallan nan, to cututtuka ba su fiye kwantar da shi ba. Ban ce baya cuta ba, zai yi cuta, amma ba wai irin rakacab ya kwanta ciwo ya je zubar da shi ana ta tsammanin za a kai shi kabari ko wani abu, ba sa yi, sai dai ajali ko haɗari ko wani abu. So abu ne da ake motsa jiki ana samun lafiya. Wanda ya yi da niyyar motsa jiki ya samu lafiya, ba wanda ya yi da sunan caca ba. Wannan wanda ake sa kofi ake kaza da sunan caca, ana yi akan komai ma, da tseren doki ma da waye, duk ana sa shi a matsayin kofi na caca. Wannan haramun ne, wannan haramun ne. Amma da sunan wasa, ba bayyana tsiraici, ka sa dogon wandon ka je ka yi, duk da ya saba wa ka'idar su, ko ka sa tirikwata ka sauke ya zo gwiwarka ta wuce, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. So wanda ya ga yana sha'awa zai je ya samu wurin motsawa ya je yi abinsa. Amma wanda za a yi caca, a sa kuɗi ko a sa kofi ko a sa kaza, a je ana ta yi, ana ashar, ana ta waye waye, da wanda ake zuwa kaga katti balagaggu da gajerun wanduna, kaga suna warin balagaggu suna wucewa, wannan haram, la ya juz, haram. Saboda akwai bayyana tsiraici, kaga mutum alama al'aurarsa bayyane, cinyarsa a waje, ko mutum ya cire rigarsa ma ga cibiyarsa nan a waje, wannan haram. Ga rashin kula da sallah, a zo ana yin ta magariba ta yi ba za a tashi ba, ana jin haushi sai an rama cin da aka yi, ko kuma rafari bai hura a tashi ba. Ko da ma ba a yi ta da magariba ba, amma aka ƙure lokacinta sai da magariba ta yi har ta sa aka kasa samun magariba, kaga ta zama haram, tunda abu ne da wasila da zai sa ka rasa sallah. Amma yanzu da daddare irin bayan isha'i ko da yamma da la'asariya lis lis haka, mutum ya je ya motsa jiki ya tsalle tsallensa, wannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ina fatan Allah ya bamu lafiya, ya bamu nasara, ya sa aljanna ce makomar mu, ya ji kan magabatan mu, ya kuma yafe mana kurakuran mu. In akwai wani abin da na manta akan ita ƙwallon ban yi bayani ba, next time insha Allah sai mu ƙara yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.